Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan wato matakin da ƙungiyar AES ta ɗauka domin tallafa wato 'yan ƙasashen nasu guda uku. Wanda wato a 'yan kwanakin nan babu shakka wato shugaban ƙasar Chad ya ziyarci wato ƙasar Nijar domin tabbatar da wato hulɗa tsakanin wato waɗannan ƙasashe. Wanda kuma bayan wato zuwan wannan shugaba wato Idris Deby ta sa wato 'yan ƙasashen na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke kallon wato wannan ziyara za ta kasance. Sai dai bayan wato wannan ƙulla alaƙar da aka yi tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Chadi, hakan ya sa yanzu haka sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun ƙara tabbatar da wato saukar da kayan abinci wanda 'yan kwanakin baya wato ke tsada a wato ƙasashen, da kuma raba su kyauta ga wasu wato mabuƙata. Wanda babu shakka kasancewa gwamnatin CNSP ta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tun bayan hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar, ke ta kawo wato ɗumbin ci gaba, kamar yadda a wannan lokaci aka samu wato alaƙa tsakanin Chadin da kuma Nijar domin yauƙaƙa hulɗa na wato saka bututun man fetur wanda zai kai wato zuwa ƙasar Chadin da kuma Jamhuriyar ta Nijar, da kuma wato shimfiɗa wato doguwar kwalta. Da dai sauran wato wasu abubuwa da ya danganci wato wannan ziyara da Idris Deby, wato shugaban ƙasar Chad, ya kawo Jamhuriyar ta Nijar. Sai dai kawo har yanzu ba a ji wato tabbaci na cewa wato ƙasar Chadin za ta shiga wato cikin sahun wato ƙungiyar AES na wato haɗakar ƙasashen yankin Sahel ɗin ba. Masu sauraro dai, idan ya kasance na shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. To sai dai kawo har yanzu, duk da iya bakin ƙoƙarin da wato ƙungiyoyin AES ke a ƙasashen nasu, wasu ƙungiyoyin fararen huluna na ganin wato baikon haka, wanda ko a 'yan kwanakin nan a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar wato ƙungiyoyin fararen hula sun so yin zanga-zanga domin wato gwamnatin CNSP da ta saki wato hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, wanda ke hannun wato shugabannin ƙasar na soji a ƙasar. Wanda kuma suka bayyana da cewa wato Bazoum ya zamewa wato sojojin wato kariya domin wato farmaki ga wato ƙasashen wato Turai, musamman irin su wato Faransa da shauran wato wasu ƙasashe da Nijar ɗin ke ganin cewa za a iya kawo mata farmaki duk ranar da ta ce za ta saki hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum. Sai dai wato su kuma wato gwamnatocin wato CNSP ɗin kawo har yanzu ba su mai da martani ga wato magoya bayan Bazoum ɗin a ƙasar ta Nijar ba. Duk da babu shakka kasancewa gwamnatin soja a Nijar ɗin a kodayaushe tana ƙara samun wato magoya baya, musamman wato irin kayan tallafi da take bayarwa da kuma wato ci gaba da ake kawowa na wato gina wato matatan mai da kuma wato cibiyoyin wato makamashin nukiliya da uranium da ƙasar ta Nijar, wanda a shekarun baya kafin zuwan wato mulkin soja a ƙasar ta Nijar ba a san da wato haƙar man fetur ba ma. Amma zuwan wato sojojin Nijar a yanzu haka aka samu da wato haƙar man fetur da wasu sauran abubuwa da suke kawo wato ciyar da ƙasar a yanzu haka. Wanda yanzu haka Nijar tana cikin ƙasashe a yanzu haka a ƙasashen Afirka wanda suke tasowa, wanda kuma babu shakka a nan gaba za a yi alfahari da su.
Kamar yadda sojojin da suke mulki a ƙasar ta Nijar ke shan suka ga fararen huluna, haka wato shugaban ƙasar wato Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, ke fama da wato suka ga fararen huluna a ƙasar tashi. Haka shugaban ƙasar wato Mali shi ma haka ke fama da wato irin wannan abubuwa. Mu dai mai sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance yau na shigo ka channel ɗin nan ta ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ga mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.